بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In Allah ya yarda, za mu yi magana akan abin da ya shafi alkhairi da ke mu nan gaba kaɗan, watan shine abin da ya shafi 10 na farko na Zulhijja, ashiru Zulhijja, wama adraka ma ashiru Zulhijja. Waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Zulhijja kwanaki ne da suke da matuƙar muhimmanci da ƙima da daraja da falala da ɗaukaka da martaba a cikin addinin Musulunci a wurin musulmi, musamman mumini. Nassin Alƙur'ani, Allah ya yi rantsuwa da waɗannan ranaku. Idan ka ga Allah ya yi rantsuwa da abu, to girman abun ya kai inda ya kai wajen daraja. Subhanahu wa ta'ala ya ce: wal fajr wa layalin ashir. Allah ya yi rantsuwa da layalin ashir, kwanaki guda 10 wanda malamai suka ce su ne kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Wayannan kwanaki 10 Allah ya yi rantsuwa da su ne saboda ahammiyarsu. Har Ibnul Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa rahama, ya ce idan aka duba da 10 na ƙarshe na Ramadan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: iltamisu Lailatul Qadr fil ashril awakhir, ku nemi daren Lailatul Qadri a 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Ga wa'ancan 10 na ƙarshe na Ramadan, ga wa'annan 10 na farko a watan Zulhijja. Ibnul Qayyim ya ce wannan yana nuna cewa idan ana maganan dare, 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 to 10 na ƙarshe na Ramadan sun fi falala, saboda Allah ya ce: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Amma in ana maganan daga hudowar rana zuwa ta faɗi, yini, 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 to 10 na farko na watan Zulhijja ya fi. Dalilin da ya sa wancan ya fi, saboda akwai daren Lailatul Qadri kuma ana samun sa da daddare. Me yasa wannan kuma ya fi? Saboda ana samun yawmu Arafa, wa ma adraka ma yawmu Arafa. To wayannan 10 na farko na Zulhijja suna da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min yawmin al'amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu wani yini wanda yin aiki mai kyau Allah ya fi son sa, ya fi farin ciki da shi fiye da wannan 10 na farko na watan Zulhijja. Sai sahabbai suka ce: walal jihadu fi sabilillah ya Rasulallah? Har fita jihadi da darajan jihadi da girman jihadi da ɗaukakan jihadi da samun shahada a wurin jihadi da kasancewan wanda aka kashe shi a wajen jihadi amwatun ahya, ba matattu ba ne su, ahya. Duk da wannan sai manzon Allah ya ce: walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi thumma lam yarji min zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fitar da shi Da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka, bai dawo da komi ba. Wala'alla yana daidai da wanda ya yi ibada a 10 na farko na Zulhijja. Wa ma adraka ma ashir Zulhijja. Malamai in ce wa'annan kwanaki 10 suna da falala. An so in mutum Allah ya ba shi dama ya yi azumi duka wa'annan kwanaki guda 9, ma'ana daga 1 ga Zulhijja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mutum zai yi azumi. Saboda hadisi da ya zo cikin Sunani Abi Dawud cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallama ya sumu tis'a Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumin tis'a Zulhijja. Malamin hadisi sun ce ba ana nufin yana azumin ranar 9 ga wata kaɗai ba. Shi idan Allah ya taimaki mutum ya ba shi dama zai iya fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yace wa'annan al'ayyam ana nufin su ma ashiru Zulhijja suna da falala, ana so a ta ambaton Allah. Kuma al'azkar da za a yi a 10 na Zulhijja azkar ne mutulaki ba muƙayyadi ba. Wannan an samu daga Abdullahi Ibn Umar. Ki akan abun hawa, kana kwance, kana shago, kana ofis, kina girki, kana gona, duk za ka iya wa'annan azkar don samun falala na waɗannan 10 na farko na Zulhijja, saboda suna da falala. Wama adraka ma ashiru Zulhijja. E wannan muna roƙon Allah ya ba mu ikon raya waɗannan dararraki da yin nunnuka da yin ibadu da azumi da sadaka da azkar da kyautatawa da karatun Alƙur'ani. Sannan mu ɗaga hannu mu yi addu'a. Ƙasar mu halin da take fama da shi na rashin tsaro, Allah ya kama na tsaro. Tsadar rayuwa, Allah ya sauwake mana. Mu roƙi Allah ya ba mu iko mu cika da imani. Allah ka mana baiwa maganan mu ta ƙarshe ya zama ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka karɓi rayuwarmu wa anta radi anna ghaira gadban. Wannan shine darasinmu na farko. In Allah ya yarda sai in mun haɗu a darasi na biyu. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim.